الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. قال صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة من بعد الصلاة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ƴan uwa, hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: ishtakatin naru ila rabbiha, wuta ta kai koke zuwa ga ubangijinta. Faƙalat, ta ce: rabbi akala ba'dhi ba'da, ya Ubangiji, musibar da ke cikina ta sa shashi na na cin shashi. Fa'adhina laha bi nafasain, sai Ubangiji yawa wuta izini da ta rinka numfasawa sau biyu a shekara. Nafasun fishita, numfashin farko a lokacin zafi, lokacin tsakiyar rani. Wa nafasun fish saif, numfashi na biyu a lokacin hunturu, a lokacin sanyi na jaura. Fa huwa ashaddu ma tajiduna min al-har. Manzo Allah ya ce wannan shi yake sa ku ji tsananin zafi a lokacin zafi, kun rasa inda za ku sa kanku. Wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir, kuma shi yake sa ku ji sanyi a lokacin tsananin sanyin jaura, shi ma ku rasa inda za ku sa kanku. Wannan hadisi, kamar yadda muka faɗa, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim da wasunsu daga cikin littattafan hadisi. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Utsaimin, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wannan hadisin yana nuna kenan sandararrun abubuwan da ba sa motsi a ganin ido na ɗan adam dangane da sha'anin Ubangiji ba haka ba ne, suna iya magana da Allah kuma suna iya na ganawa da shi, ya musu magana su ji kuma sun ma su ba shi amsa. Amma mu kan 'yan adam ba ma gani, ba ma ji, kuma ba mu sanya suke yi ba. Kamar yadda Allah ya ce: tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ubangiji ya ce sama guda bakwai su ne masa tasbihi, ƙasa guda bakwai ita ma ta ne wa Allah tasbihi. Kai, babu wani abu a duniya face yana gaida Allah, ya ne masa tasbihi, sai dai ku yan adam ba ku san yadda ake hakan ba. To da haka sama da dukkan sauran sandararrun abubuwan da idan mutum ke ganin kamar ba sa motsi, to amma sukan gaida Ubangiji, sukan yi magana da shi, yakan ba su amsa, sukan gana da shi. Da haka Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda manzansa sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari a nan, ya tabbatar da cewa wuta tana magana, Allah ya nema ta magana, tana amsa umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala. Hakan tabbataccen abu ne cikin ayoyin Alƙur'ani masu yawa da kuma ingantattun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaɗan daga cikin abin da Ƙur'ani ya faɗa game da haka, aya cikin Suratu Qaf, Ubangiji ya ce: yawma naqulu li jahannama halim tala'ati wa taqulu hal min mazid. Tuna musu ranar da za mu ce da wutar jahannama kin cika, sai ta ce ya Ubangiji, ko akwai ƙari ne? Kaga wannan ya nuna wutar jahannama tana magana. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa game da sama da ƙasa: thumma stawa ila sama. Bayan Allah ya gama halittar ƙasa, sai kuma ya nufaci sama da halitta. Faƙala laha, sai ya ce da saman, walil ardi, da kuma ƙasar, i'tiya tau'an aw karha, ku yi yadda nake so ko kun ki ko kun so. Qalata ataina ta'iin, suka ce ya Allah, za mu bi ka muna masu miƙa wuya a gare ka. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn, sai Allah ya shirya sama ta zamo sama guda bakwai a cikin kwana 2. Wa auha fi kulli sama'in amraha, kuma kowace sama ya shirya mata yadda za ta gudanar da al'amuranta. Wa zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifdha, sama ta ɗaya kuma muka yi mata kwalliya da taurari dan su zamo tsari da kariya a gare ta.
Zalika taqdirul azizil alim, wannan shine kaddarawar mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, al-alimu kuma masani subhanahu wata'ala. Ya zo cikin hadisi ingantacce wanda shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tahajatin naru wal janna, wuta da aljanna sun yi jayayya. Faqalatin naru, aljanna tace da wuta, usirtu bil mutakabbirin wal mutajabbirin, ni an tanade ni, an keɓance ni da masu girman kai da kuma azzaliman bayi, ni zan zamo makomasu, ni zan zamo mazauninsu. Wa qalatil janna, ita kuma aljanna sai ta ce da wuta, fama liya la yadkhuluni illa du'afa'un nasi wa saqatuhum wa ajazuhum. To ni ko me yasa babu masu shiga ta sai raunanan mutane, sai waɗanda ake ganin su kamar tarkace, sai waɗanda ake ganin su kamar gajiyayyu koma baya a cikin mutane. Ubangiji yana jin su suna wannan tattaunawa a tsakaninsu. Faqala, sai Allah ya ce lil jannati, ga ita aljanna, innama anti rahmati arhamu biki man asha. Ke aljanna kwantar da hankalinki, ke gidan jin kaina ne da nake jin kan wanda na so daga bayina. Ma'ana raunanan mutane da suke shiga aljanna ko za su fi yawa wajen shiga aljanna, Allah zai musu haka ne don ya huce musu haushi da takaici, ya musu sakayyar zalunci da aka yi ta musu a rayuwar duniya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi haka domin baya zalunci. Duk wanda ka zalunta ya haƙura ya mai da al'amarinsa ga Allah, to a ranar lahira shi Allah Maɗaukakin sarki sai ya masa sakamako da aljanna, ya ɗaga ya sama ya bakka, kai kuma sai a yi maka sakamako da wuta sakamakon zalunci da cutar da kai masa. Wannan baya nuna dukkanin wani mai rauni zai shiga aljanna, ko da mai imani ne ko mara imani, ko shine wanda zai shiga aljanna, domin aljanna ba a sa wanda bai yi imani ba. To sannan sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ita kuma da wuta, innama anti azabi u'adhibu biki man asha'u min ibadi. Ke kuma gidan azaba ta ce da nake azabtar da wanda na so daga cikin bayina da ke. Duk bawan da ne masa ni'ima, na halicce shi, na samar da shi daga babu, amma ya min taurin kai, ya min tsageranci, yake jin ya isa saboda wata dama da na bashi, to da ke zan tankwara shi, in nuna masa bai isa ba, in nuna masa shi ba kowan kowa ba ne ba. To sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ce da su baki ɗaya, wali kulli wahidatin minkuma mil'uha, kuma kowace daga cikin ku ne mata alƙawarin sai na cika ta, sai an cika wuta kuma sai an cika aljanna. Walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Ubangiji ya ce na riga na ci alwashi, wallahi sai na cika wuta da mutane da aljanu baki ɗaya. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Cikin wannan hadisi akwai bayyana cewa lalle aljanna tana nan har yanzu, halittacciyar halitta ce samammiya tuntun tale-tale, kuma haka nan wuta ma akwai ta, halittacciyar halitta ce sannan samammiya ce tun tale-tale. Abin da yake daɗa tabbatar da wannan, Allah ya faɗa game da kafirai, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. In ba ku yi ba to ba za ku taɓa yi ba, kuma ku kiyayi wutar da makamashinta shine mutane da aljan, kuma an riga an tattale ta tintin tale-tale dan kafirai. Haka Allah ya faɗa game da bayi masu tsoron Allah, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga samun rahamar Ubangijinku da ma kekiyar aljannar da aka tattale ta dan bayi masu tsoron Allah. Allah ka sa mu ciki da rahamarka. Dangane da wannan hadisi har ila yau yana nuna cewa wutar jahannama ba nau'in azaba ɗaya ne a cikinta ba, azaba ce nau'i iri daban-daban. Akwai azaba ta zafi, akwai azaba ta sanyi. Zafin wanda ba za a iya jure masa ba, sanyin ma wanda ba za a iya jure masa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin wani hadisi, wannan wutar taku da kuke amfani da ita a duniya ɗaya ce cikin kaso 70 na wutar jahannama. Ma'ana wutar jahannama ta ninka wutar duniya sau 70. Imamul Qurtubi ya ce da za a tara dukkan abin da ke cikin duniyan nan a kunna masa wuta ya kama ci riris, to ɗaya ne cikin 70 na wutar jahannama. Har yanzu akwai kaso 69 na wutar jahannama wanda wutar duniya bata kai ba tukuna. Sai an je lahira Allah madaukakin sarki zai hada da wutar ta duniya da ragowar kaso 69 na abin da ya adana na wutar jahannama ya hada, sannan ya kona kafirai a ciki. Allah ka tsare mu.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗa a wani hadisi, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Annabi Adamu zuwa ga wannan duniya, to sai Annabi Adamu ya buƙaci Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wuta domin ya samu abin da zai rinka kunnawa ya ga haske a duniya kuma ya rinka dafa abinci. Sai Allah ya sa mala'ikan wuta ya ɗauko garwashi ɗaya ya kawo masa. Ko da aka ɗauko garwashin aka nufo duniya da ita, sai ta fara yankwanewa kamar ka kara leda a jikin wuta. Sai mala'ikan wuta ya gaya wa Ubangiji, wannan garwashin guda ɗaya ba zai iya shigowa duniya ba, ya yi mata zafi. Kuma Allah ya fi shi sani, ya yi hakan ne don ya isar mana da saƙo. Sai ce to koma ka je ka rage ta sau 69 sannan ka kawo masa kaso ɗaya. Da haka wutar lahira ba ƙaramar bala'i bace, ba ƙaramar sharri bace ba. Abin da yake nuna cewa ba wai azabar wuta ce kaɗai a cikin wutar jahannama ba, akwai wasu nau'i'ukan. Ubangiji madaukakin sarki ce haza falyazuquhu hamimun wa ghassaq wa akharu min shaklihi azwaj. Haza, haka al'amarin zai kasance a gobe kiyama na ƙona 'yan wuta da wuta. Ubangiji ya ce falyazuquhu, za su ɗanɗani azabar wuta, hamimun wa ghassaq, tsananin zafi ne da kuma tsananin sanyi, wa akharu, da ma wani nau'in na azaba, min shaklihi, iri daban-daban, azwaj, jinsi jinsi. Wani wajen kaga tafarfashashen ruwa, wani waje tafarfashashen mai, wani waje ruwan gyambo, wani waje kunami da macizai, wani waje, wani waje, gashi nan nau'uka daban-daban na azaba. A wata ayar Ubangiji ya ce la yazuquna fiha bardan wala sharaba. Yan wuta ba za su ɗanɗani sanyi na abin sha ba ko kuma sanyi na AC ko na iska ba, illa hamiman wa ghassaqa, sai dai tafarfashashen zafi wanda ya wuce dukkanin zafi, ya kai makura, wa ghassaqa, sai kuma ghassaq, tsananin sanyi wanda ya wuce dukkanin wani sanyi a sanin ɗan adam, ya kai makura. Da haka malamai suka ce alhamimu alharru alladhi intaha harruhu. Idan aka ce hamim a larabci ana nufin zafin da ya kai makura, daga shi ba wani digiri na zafi kuma an ƙure. Wal ghassaq, shi kuma ghassaq, albaridu alladhi la yustata wa la yuwajah, shine sanyin da ba a iya jure masa kuma ba a iya gaba da gaba da shi. Ubangiji ka tsare mu daga azabar wuta. Wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannam inna azabaha kana garama. Bayin Allah na ƙwarai kullum addu'arsu suna cewa ya Ubangiji ka tsare mu daga azabar wutar jahannama, domin azabar ta ba a iya ɗaukar ta. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita wa ma lidh-dhalimin min ansar. Ya Ubangiji, dukkan wanda ka shigar da shi wuta, haƙiƙa ka gama tabar da shi, ka kunyatar da shi. Azzalimai ko ba su da wani mataimaki a wajen Allah. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka yaddaka da aljannaka, muna neman tsarinka daga fushinka da azabarka. Allah, muna roƙonka aljanna da dukkan abin da ke kusanta bayi zuwa gare ta na aiki ko na zantuttuka. Allah, muna neman tsarinka daga wuta da dukkan abin da ke kusanta bayi zuwa gare ta na ayyuka ko na zantuttuka. Allah, ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu azabar wuta. Allah, ka ba mu danshin ido a cikin zuriyar mu. Ya Ubangiji, ka ba mu nutsuwa a cikin rayuwar mu, ka ba mu lafiya da albarka a cikin kai kawan mu. Ya Ubangiji, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu, lalle kai ne mai mamakon baiwa. Allah, ka karɓa mana kyawawan ayyukan mu a duniya, ka karɓa mana kyawawan ayyukan mu a lahira. Ya Ubangiji, ka tsare mu daga taɓewa, ka tsare mu daga asarar rayuwa. Ya ƴan uwa masu albarka, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, shin kuna so in gaya muku abin da Allah yake saurin kankare zunubai da shi, kuma yake ɗaga darajar bawa zuwa ga maɗaukakin matsayi ta sanadiyarsa? Sahabbai suka ce, eh ya ma'aikin Allah, gaya mana. Sai ce, daurewa da dagewa wajen yin alwala cikin nutsuwa da yadda ya kamata a lokacin tsananin sanyi. Wannan yana daga cikin ayyukan lada masu tarin yawa. Yana daga cikin rahamar Ubangiji sanya garaɓasa ta ayyukan lada da hanyoyin tara lada da alkhairai a lokuta mabambanta na rayuwa. Lokacin sanyi lokaci ne da magabata suka riƙe shi a matsayin garaɓasa shekara. Lokaci ne da Allah yake wa dare albarka, ka yi bacci, ka yi bacci har ka gaji. Lokaci ne da in mutum yana da rabo zai tashi ya yi sallolinsa na dare, ya yi zikiri, ya yi istighfari, ya yawaita karatun Alƙur'ani. Ba lokaci ne da za mu shagala mai ta lulluɓa da bargo muna bacci ba. A'a, wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Idan ka lura, in lokacin zafi ya zo, rana babu daɗi, kuma daren babu isasshen lokacin da za a yi bacci. Amma lokacin sanyi, rana da sauƙi, dare kuma akwai yalwa. Da ka dama ce Allah ya baka. Gajiyar da kake a lokacin rani, kai ta wahala, kai ta gumi da rana, kuma da daddare ka kasa bacci, to ita Allah yake so ka fanshe a wannan lokaci. Da rana lokacin sanyi babu rana, babu kishirwa, lokaci ne da idan mutum yana so zai rage ribaci da wuninsa wajen yawaita ayyuka na ibada, kama daga azumin taɗawu'i, in ma ana binka na nafila ko na kaffara ko na bakance, kai ƙoƙari ka yi, dama ce Allah subhanahu wata'ala ya baka. Domin mutum sai ya iya yin azumi biyu da a ce ya halatta, ko uku ma a jere bai sha ruwa ba a irin wannan lokacin. To da haka dama ce Allah ya ba mu, kada mu sakaci, kada mu sake irin waɗannan damammaki su rinka kaiwa suna komowa suna wucewa, muna zara musu ido ba tare da mun hankalce su ba, ballanta namu ribace su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana kuma yawaita zirga-zirga zuwa masallaci don yin ibada, zuwa da dawowa, ita ma hanya ce daga cikin hanyoyin da Allah yake karɓa wa mutum ayyukansa, ya ɗaukaka darajarsa, ya yafe masa zunubansa. Na daga cikin lokutan da mutane ba sa son fita, ba sa son yawo, lokutan sanyi. To a dage kada dai a ƙaurace wa masallatai a irin waɗannan lokuta. Sannan ya ƴan uwa, mu sani cewa lokacin sanyi lokaci ne da ake yawan ta'amuli da wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya umarce mu da duk lokacin da za mu kwanta mu yi ƙoƙari mu kashe wuta, ko wuta irin ta da ko wuta irin ta yanzu, duk ɗaya ne, domin duk cutar wasu da illarsu iri guda ce. Sanin kowa ne an fi samun matsaloli na gobara a irin wannan lokacin, saboda 'yan NEPA suna yawan kawo wuta a irin wannan lokacin. Mutane da yawa suna sakaci wajen kashe abubuwan da ya kamata a ce sun kashe a irin wannan lokacin. Musamman a wasu wajaje ma za ka ga ana shigar da wuta cikin ɗaki a kasko ko makamancin haka don a samu ɗumi. Da haka wata rana an yi gobara a Madina, gobarar ta tada hankali, ta yi ɓarna sosai. Sai aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi gobara kuma an yi asara, kuma ana zargin cewa ɓera ne ya je kunna wa mutane wutar, domin irin fitilun da na a ci balbal na mai, ɓera zai zo ya sha man wajen tafiya, kuma in ba a yi wasa ba jelarsa ta ɗasali mai kuma ta kunna wuta, in ya ji zafi kuma sai ya shige cikin kayan mutane, sai ya je ya kunna gobara. Da haka sai manzo Allah ya ce, to ku sani wannan wutar da kuke gani maƙiyar ku ce, duk lokacin da za ku kwanta ku rinka ƙoƙarin kakkashe ta. To kaga idan muka kalli sababin abin da yasa manzo Allah ya faɗi hadisin shine faruwar gobara. Wace wuta ce daga cikin wutacen wacce ba ta kunna gobara? Wutar lantarki tana tada gobara, sannan haka wutar gama garin wuta wacce ake yi da itace ko makamancin haka, ita ma tana kunna gobara. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka tsare mu daga dukkanin fitina, ka tsare mu daga dukkanin sharri na rayuwa. Shugabanninmu, ya Ubangiji, kai riko da hannunsu zuwa ga abin da kake so ka yarda da shi. Allah madaukakin sarki ka taimaka musu cikin jagorancin mu, ka kare su daga dukkanin hau. Ya Ubangiji, duk abin da yafi ƙarfin mu yafi ƙarfin su, ya Ubangiji ka iya mana. Allah madaukakin sarki ka sanya musu tausayin mu a zukatansu, mu kuma ka sanya mana zuciyar yi musu biyayya cikin abin da ba saban ka ba. Allah ka haɗa kanmu akan abin da kake so kuma ka yarda da shi. Allah, duk abin da zai zamo alkhairi a gare mu duniyar mu da lahirar mu, ko mun san shi ko ba mu san shi ba, Allah ka sada mu da shi da rahmarka. Allah, duk abin da zai zama mana fitina ko sharri ko musiba.
استوى.